Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo Data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
A kamar yadda na gaya muku, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiki salasatu, iza haddatha kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khana. Annabi yake cewa alamomin mutum munafiki guda uku ne. Idan ya tashi zai magana, ƙarya zai faɗa. Idan ya ɗauki alƙawari kuma sai ya saɓa. Idan aka amince masa sai ya ha'inci akan abin da aka amince masa. A wani hadisin ma annabi yana cewa wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim. Annabi ya ce munafiki ne ko yayi sallah yayi azumi kuma ya ɗauka cewa shi musulmi ne. Abin da nake so in sani shi ne, shin kai mata alƙawarin ne ba za ka ƙara aure ba kafin ku yi aure, ko ku sai bayan da kuka yi aure ne ka ɗaukar mata alƙawari?
Algafata malam, na gaya mata kafin mai aure, sannan bayan mun yi auren ma na jaddada mata.
Ka yi kuskure kuma ka yaudare ta. Babu magana alƙawari a cikin sha'anin ƙara aure, domin shi aure tabaraka wa ta'ala shine ya halatta a cikin nassin Alƙur'ani mutum ya auri sama da mace ɗaya, biyu, uku har huɗu in yana da buƙata. Sai dai abin da nake so in gaya maka shine wajibinka ne sai Allah Ubangiji ya tuhume ka akan wancan karya alƙawarin da kai. Amma fa ba laifi ba ne in kai auren, sai dai ka sani kamar yadda na gaya maka ɗazu, sai Allah Ubangiji ya tuhume ka a cikin wancan karya alƙawari da kai.
Wallahi matuƙar malam zai ƙara aure, ba zan taɓa zama da shi ba. Saboda zan rinka kallon shi a matsayin mayaudari maci amana, kuma namiji da baya magana ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a'azana Allahu wa ajarana. Zubaiwa Allah, saboda Allah ke da kanki da kanki ke janyo wa kanki tsinuwa, kuma kike fatan kan cewa Allah Ubangiji ya fita daga cikin al'amarinki.
Ni na san ba zan mai da hankali akan komai ba, saboda ɗan takaitaccen zaman da zan yi akan kujerar nan kafin mai ita ya dawo.
Ko da kwana ɗaya ko biyu zaki a kanta, zai fi kyautuwa ki mai da hankali don ciyar da ma'aikatar gaba da kuma kare dukiyar mahaifinki.
Ta ina zan fara? Ban san komai ba a wannan ofis ɗin, kuma gaskiya ma ya yi wa ilimina yawa.
Yadda kika riƙe wancan ofis ɗin a baya, ta wannan hanyar za ki riƙe wannan. Yadda kika nuna juriya da jajircewa a wancan ofis ɗin, shi ma wannan haka ne.
Ina so ka taimake ni, domin kaf cikin ma'aikatan nan babu wanda na yarda da shi sama da kai. A zahiri ni ce shugabanku, amma ina so a bayan fage ka zama kai ne shugabanmu, domin na san za ka aikata aiki irin na Umar Hashim.
Ina jinki, me yake faruwa?
A kanka rayuwata za ta lalace? A kanka mahaifiyata ke shirin tsine mini? Na faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, ni ba na ƙaunanka. Na faɗa a gaban mahaifiyata, kai ma yanzu zan faɗa a gaban mahaifiyarka, ba na son ka. Ba zan iya rayuwa da kai ba, amma sun dage dole sai na yi rayuwa da kai. Ni kuma wallahi hakan zan iya rasa rayuwata.
Yanzu zaɓin da muka yi muku shine ba kya so? To yanzu idan biki so aurenki da Umar ba, ina za ki samu kamar shi a rayuwarki?
Ni Umma ina da wanda ya fi shi a wajena.
Kwantar da hankali. Wannan ba abin damuwa bane ba, ba kuma abu ne wanda zaki ɗauke shi ki saka shi a cikin ranki ba. Kamar yanda bana cikin ranki, bana cikin zuciyarki, haka ke ma ba kya cikin zuciyata. Amma wannan ba shi ne nuna min cewa wai ban ɗauke ki a matsayin 'yar uwa ba da sauransu. Ke 'yar uwata ce har gobe, har gaban gobe. Amma abin da nake so ki sani shine da yawa yawan matsalolin da ake faruwa a wannan zamanin, misali musamman akan samari da 'yan mata, rashin bin umarnin iyaye ne. Kin gane? Daga lokacin da ka bar umarnin iyayenka ka ce ba za ka bi ba, to daga lokacin kai kanka rayuwarka ta fara lalacewa. Kuma abin da nake so ki sani shine daga ni haki babu wani wanda zai iya biyan daidai da ƙwayar zarra irin na ɗaukan nauyin ciki da kuma irin naƙuda da iyayenmu suka yi suka haife mu har tsawon wata 9 suna renon mu a cikin mu kuma suka zo suka haife mu, babu wanda zai iya biyan su.
Gaskiya ne.
To kin ga kenan a yi musu biyayya ba ƙaramin abu bane ba. Kuma sannan idan muka yi musu biyayya za mu ga sakamako na alkhairi. Amma abin da nake so ki sani shine ki kwantar da hankalinki. Wannan maganar insha Allahu daga yanzu ta wuce.
Ikon Allah.
Insha Allahu inna wannan maganar daga yanzu ta wuce in Allah yadda.
To shikenan Umar. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin amin.
At-talaqu yahtazu minhu al-arsh. Kalmar saki idan mace ta buɗe bakinta ta ce mijinta ya sake ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk girman al'arshin Allah sai ta girgiza. Akwai uquba mai tsanani akan mace ta buɗe bakinta ta ce mijinta ya sake ta. Yata, ke Allah Ubangiji ya taimake ki da Allah ya baki miji da zai kare mutuncinki, ya kare darajarki. Kina ina wasu mazajen da kansu suke fita waje su je su auri wasu matan tare da matan gidansu ba su sani ba. Kuma dukkanin irin fifiko da za su nuna wa wa'ancan matan, wa'annan matan ba sa sani. Amma Allah ya sa ke naki bai munafunce ki ba, ya fito fili ya ce miki auren nan zai yi. Shi kuma auren nan da zai yi ba haramun ba ne, Allah Ubangiji ne ya ba shi dama ya aura daga ɗaya har zuwa biyu har zuwa uku har zuwa huɗu. To yanzu da kika tsaya kika ce sai ya sake ki, idan ya sake ki, kika san irin mijin da zaki aura nan gaba. Wala Allah mijin da zaki aura ɗan caca ne. Watakila mijin da zaki aura a gaba mashayi ne, shaye-shaye yake. Watakila mijin da zaki aura a gaba ɓarawo ne ko ma ɗan yankan kai ne. Kuma wallahi summa tallahi, duk mutumin da Allah Ubangiji ya ni'imta da wata ni'ima ya sa ƙafa ya yi watsi da wannan ni'imar, wallahi nan gaba sai ya zo yana neman kasan kasan kasanta bai samu ba, kuma sai ya haɗu da ubar Ubangiji saboda butulce masa da bisa ni'imar da ya masa. Abin da nake so da ki, ki yi haƙuri, ki karɓi wannan ƙaddarar taki da Allah ya ƙaddara miki. Irin wannan ƙaddarar ta Mutum ya ƙaro aure a cikin gidansa ba ƙaddara ce kawai da ta shafi iya ke kaɗai ba, duk mata ta shafa. Kuma sannan zai baki haƙuri kamar yadda za ki ji daga bakinsa yanzu.
Ki yi haƙuri, ki min afuwa. Na san na yi kuskure, na yi miki alƙawarin da a yanzu ne na gane ba zan iya cika shi ba. Kuma hakan ba yana nufin ina nufin in cutar da ke ba ne, a'a, sai don mu yi rayuwa mai tsafta ni da ke. Saboda haka ina roƙon ki ki haƙuri, ki yafe min bisa alƙawarin da na yi, mu taru mu zauna gaba ɗaya.
To ‘yata, kin ji abin da mijinki ya faɗa. Za ki yi haƙurin da mijinki ya baki ki haƙura, ko a'a kina nan akan wancan bakan naki na farko?
Malam, ta yaya zan ƙi bin umarnin Allah akan son zuciyata? Na ji abin da ka faɗa min kuma insha Allahu zan yi amfani da shi. Na yafe maka mijina, ka je ka yi auren. Allah Ubangiji ya sa hakan shi ya fi alkhairi a rayuwarmu gaba ɗaya.
Amin. To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa. Matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma Ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Malam Aliya, na ji kayi shiru.
Ranke daɗe, maganganun naki ne sun yi min nauyi da yawa.
Haka nake nufi. Kuma sannan ina so wannan magana ya zama sirri daga ni sai kai, kada wanda ya ji.
Ranke daɗe, kina ganin wannan abin ku zai yiwu? A ce ni ne shugaba na ɓoye, ke kuma shugaba ta fili?
Kamar da yadda ka ji na faɗa, haka na ce.
Ranka wannan shine tunanin da ne, kuma a tunanina idan muka bi wannan hanyar, in Allah da za mu yi nasara.
Shikenan, ba damuwa. Tunda ka ce haka, a je a yi haka.
To ranka dai, insha Allahu yau ɗin nan zan fara kamar yadda kai umarni.
Ai ba na so ma wannan abin a ce ya kwana ko ya wuni. Domin idan ba mai sauri mun an aiwatar ba, za su iya bi ta wata hanyar, kuma ba na son hakan ya faru.
Saboda ka tabbatar an je an yanzu.
An gama, ranka yadda. Yadda muka yi, insha Allah zan dawo sanar da kai.
Ba damuwa. Allah ya samu ji alheri.
Ba za ku gane ba ne. Dole na gaggauta maganar aurena saboda Nana barazana ce a cikin rayuwata.
Ni kuma bana ganin ta a barazana, tunda Umar Hashim yana son ki, kuma ki kaɗai yawa alƙawarin aure.
Kun san menene? Ni fa ban yarda da Nana ba, saboda duk wanda aka ce yayi yawon duniya to imaninsa kalilan ne. Son zuciya zai iya sa ta ta aikata komai akan auren nan.
Ki daina sa haka a ranki. Ke fa musulma ce wacce ta yarda da kaddara mai kyau da marar kyau. Ki ƙarfafa zuciyarki ta hanyar ganin nasara a kanta.
Ni fa baki fahimce ni ba ne. Kwata-kwata bana ƙaunarta. Ni da zan samu ne kwata-kwata su daina kula juna. Ya daina kula ta, ta daina kula shi.
Jibrin, ya aka ne? Tunda aka kai Hajiya Sara bursin, da ita da makarabanta ban ƙara jin ka ba, me ya faru, lafiya?
Ranki daɗe, ai kamar yadda kika sani ne, ba na kiran ki sai na tabbatar da ingantaccen labari kuma mai daɗi wanda zai saki farin ciki. Allah ya taimake ki.
Ka fara gyara aikinka yanzu, kafin rashin basirar ka ya rusa mana komai.
Allah ya taimake ki. Labari ne da ɗumi-ɗumansa, na farin ciki kuma na baƙin ciki a lokaci guda.
Ina jin ka, Jibrin.
Yawwa, Allah ya taimake ki. Ta dai tabbata mai girma Matawalle ya kori Umar Hashim daga ma'aikata. Na biyu kuma ta tabbata mai girma Matawalle ya naɗa Hajara a matsayin shugaban wannan ma'aikatar, domin yau ma ta shiga ofis ta fara aiki.
Jibrin, wallahi ba zai yiwu ba. Babban gora sai magogin ƙarfi. Wannan kujerar tawa ce. Ai dama na san ba zai kai labari ba, dole ya sauka. Kuma zan dawo in karɓi kayata.
Gaskiya ne. Allah ya taimake ki, na ce kin kusa gama karatun ne?
Jibrin, menene damuwanka a karatuna? Ko na gama ko ban gama ba, zan dawo na karɓi kujerata.
Sha sha sha. Ke da aka miki wayo aka kore ki, har za ki ce wai ni ne mara basira, daƙiƙiya, wawiya.
So, Haji Abdulmalik, lafiya lau.
Na gode, Allah
To masha amin saboda annabi. Amin amin. To ai babu komai, Abdulmalik. A wannan wata gaba ce nake sanya amfani da ita don koya mutane ko in koya wa malamai hanyar da ya kamata su bi su riƙa jawo mutane a jikinsu, suna mai da su matsayin 'ya'yansu. Domin duk lokacin da aka zo za a karɓo ta nasiha ko za a yi wani karatu, to za a fi samun damar shigarsa. Sannan Abdulmalik, kafin ku tafi akwai tsaraba da nake so in baka kuma in bata. Da farko ka dubi Allah da ya halicce ka, ka yi adalci a tsakaninta da matar da za ka auro. Kada ka fifita kowace a cikin kowace. Abin da nake nufi shine kada ka jiyar da wannan daɗi waccan bata ji ba. Kar ka musguna waccan saboda ka fi son wannan. Kar kuma ka musguna wannan saboda ka fi son waccan. Allah ba zai ƙyale ka wannan ɓangaren ba. Sannan kuma 'yata, a ki dubi Allah. Wannan mata da za a kawo cikin gida, Bahaushe yana cewa a kishiya ba kishiya ba ce, ‘yar uwa ce. Wallahi wata ran sai ta zama kamar baiwarki. Rayuwar ta gaba ɗaya sai ta ƙare akan ta 'ya'yanki da ta mijinki. A Ubangiji Allah kiyaye. To Allah ya tsare.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya tsare. Eh. Masha Allah. To.
Yaushe wannan ɗan renin hankalin ya shigo garin ko ma ya neme ni ma?
To ta ya zai neme ka? Kana da wani abin da zaka bashi ba?
Kai, wa ya gaya ma mai kuɗi yana neman talaka kamar ka kuma ɗan shaye-shaye?
A ko ban da abin da zan bashi, ɗan uwana ne fa.
To shikenan, je kai baka. Ya jizga ka a gaban yarinyar nan, wallahi maka dariya.
Haka wallahi a gabanta shi ma zan jizga shi. Dama waccan ƴar wahalar yarinyar na tsane ta ba.
Kai, ni na san daman dole ka tsane ta. Tunda ka kai hari ta ƙi yadda da ƙudurinka. Wallahi tallahi in da ni ne, tuni zan wuf da ita na gama da lamuranta. Kai ka tsaya wasa.
Dafe mun nan, ina zuwa, bari in je gurinsa.
Wai zuwan za ka yi?
Ai da wannan ma tana iya yarfa ni ya ce ba zai rage ba. Ina zuwa.
Bar shi ya je. Ido ne namu ai.
Kaga kuma fa tafiya fa yi fa.
Ido ne namu, kawai ka bar shi ya je, bar shi ya je.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu.
Ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Hello? To yanzu me kuma ya faru?
Alkhairin da ya faru ne wanda na yi miki alƙawarin cewa idan ya faru zan sanar da ke.
Har sau nawa zan gaya maka babu wani alkhairi a tsakanina da kai? Duk abin da za ka yi ko kai, kai zai amfana amma ba ni ba.
Nana, wai dan Allah dan Annabi yaushe ne za ki fahimci irin son da nake miki, irin ƙaunar da nake miki? Wai yaushe ne za ki fahimci cewa akan ki zan iya aikata komai? Nana, kin san yadda nake tsananin ƙaunar ki a rayuwata.
Ni ma kuma ka san yadda nake tsananin ƙinka a rayuwata. Kuma ka san yadda nake tsananin son Umar Hashim. Na faɗa maka ba zan taɓa iya haɗa ƙaunarsa da ta wani ba. Ya kamata ka haƙura da ni, ka je can kai rayuwarka ka daina bibiyata.
A kanki na saɓa alƙawarin da na yi wa matata. A kanki na yadda na amince in shiga kowane irin hali. Me yasa ba za ki iya tausaya min ba?
Ban taɓa roƙonka ka so ni ba, kuma ni ban yi maka dole ba. Hasali ma zaɓi na baka a kaina. Ko ka daina so na, ko ka kashe kanka, saboda ni ba zan taɓa son ka ba. Dan Allah, kar ka ƙara kirana. Domin ina ganin mutuncinka. Amma idan baka ji baka ci gaba da kirana, wallahi zan maka hukunci mai tsauri.
Me za ki yi min?
To zan zagi iyayenka wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai shin ba ici ko baki gaya masa komai ba?
Malam, ta yaya zan kalli idon Umar in gaya masa cewa ba mu muka haife shi ba? Ba zan iya ba, malam.
To amma abin da nake so in sani shine me kika gaya masa? Na ga ya fita fuska saboda wata damuwa.
Haka ne. Malam, gaskiya abin da na gaya masa akan magana aurensa da Karima ne. To sai na gaya mai cewa ka yi istihara ka ga auren nasu babu alkhairi a ciki. To abin da na sanar da shi kenan.
Na ba matan malam. Ai bai kamata mutum a ce ya riƙa faɗa abin da ba a yi ba. Ni istihara da na yi akan aurensa da Karima alheri na gani. Daga yau ɗanki idan ya zo kina son ki samu wata mafita a tare da shi, ki yi ƙoƙari ki yi jirwaye mai kamar wanka, amma ba abin da za ki faɗa ya zama ba a yi shi ba. Na zo ki tuba ga Allah.
Astagfirullah, astagfirullah. Allah na tuba, astagfirullah. Allah ka yafe mu. Malam, insha Allah ba zan sake yin haka ba.
To masha Allah. So, zan bari mu fita ko?
To shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Allah Ubangiji, Allah ka kawo mana ɗauki don arzikin Annabi. Ya hayya ya qayyumu Allah.
Barka zuwa.
Yawa, barka dai.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Ya aka yi?
Magana saƙon nan ne ka zo min da shi.
Kai me yasa baka da uzuri ne? Baka da haƙuri. Na ce maka saƙonka na zo maka da shi yana cikin mota. Amma me yasa ba za ka yi haƙuri har ɗauka in baka ba? Kuma bayan haka ma har da kayan sakawa na zo maka da shi. Za ka zo ka ringa tarata kana cewa ya magana saƙo.
Dama sai da abokaina suka faɗa min cewar in ma na zo wulaƙanta ni za ka yi.
Kai, kai, ka shiga hankalinka na gaya ma. Dama na ga alamar wannan shaye-shayen da kake ya fara taɓawa ƙwaƙwalwa. To zan dawo da kai kan layi. Zan saita maka sahu yadda ya kamata. Shashashan banza, shashashan wofi kawai. Allah mu je.
Ga bayan can sai wani kalma suke.
Ba ya gaya mai ba na ce kar ya je ba.
Shi ai gani yake zai yi nasara.
Ya yi maganin taurin kai.
Kai. Lafiya dare me kuke kuma?
Ba komai babban yaya wallahi, a dariya muke.
A ba dariya muke ba babban yaya, ba komai.
Kuje.
A sunana Barista Kamal, kuma ni ne lauyan mai girma Matawalle, mai gidan Umar Hashim.
Lauya?
Eh, lauya. Allah gafarta malam, mai girma Matawalle ne ya turo ni gurinka. Sakamakon yana jin nauyin abin da na zo maka da shi bisa tsarin doka da kuma oda. Mai girma Matawalle ne ya ce in sanar da kai Umar Hashim ɗansa ne. Umar Hashim ɗansa ne, kuma mai girma Matawalle shi ne mahaifinsa. Dukkanin wata hujja kuma ina tafe da ita a cikin wannan fayil ɗin. Allah gafarta malam, wannan dalilin shi sa ya turo ni in gaya maka, sakamakon yana jin nauyinka ko kuma in ce yana jin kunyar tunkare ka da wannan magana. Allah gafarta malam, mai girma Matawalle ba zai iya kallon idonka ya gaya maka wannan maganar ba. Sannan ya ce in sanar da kai, ya baka kyautar gida manya guda biyu a cikin birni. Sannan kuma ya biya muku umara da kai da matarka. Baya da haka ya ce a baka kuɗi naira miliyan 20 da kuma motoci guda biyu na hawa. Wannan duk suna birni a wannan gidan da aka baka. Amma dan Allah ya ce kuma in ƙara roƙonka ka bashi Umar Hashim ya dawo gare shi. Wannan shine abin da yake tafe da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, Wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦10,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3 ga ta nan ga 'yan downloading.
Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin waɗannan agent ɗin insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube, kuma ku tura ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da ya sa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka, domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So takun farko season 3 ɗin nan a gurin yan downloading ba tare da wannan poster ba ta Izzar So takun farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a saya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen yan Kano Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Na gode.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.